من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
To wannan ta'kidi shi kuma yana yin wa'azi ga waɗanda sun kai imani. Kada ka yi imani kuma ka tau kana alfahari da shi, kana walakanta waɗanda Allah bai ba su ba. Ita ƙoƙarin su shiryu, domin ba ƙarfin ka ne kai ba. Man yahdillahu huwal muhtadi, wanda duk Allah ya shirye to shine mai shiryuwa. Ai man yuwaffiquhu Allah, duk wanda Allah ya shirye irin imani da ayati, da aiki da ayoyinsa, imani da ayoyinsa, wal amri biha, da aiki da su, biduni tarihin, ba da karkatarwa ba, wala tagayyirin, kuma ba da canzawa ba, fa san fatuhu bi zalika basiratu, sai basiratu ta buɗe da wannan lidla ila huda, domin ya samu shiryoyi, wato hujjoji na shirya alkauniya, wato ya diba wajen ƙaun halitta Allah na waje. Wa ya qabal dalail huda, kuma ya karɓi wato abin nan dalilai na shirya fi risalati na manzanci. Wa huwa al-mutadi, shine mai shiryuwa hakan gaskiya, alwasil sirqa, wanda yake ya sadu da gaskiya, alladhi ya'rifu tariqa wa yasiru ala sirat, wa ya san hanya kuma ya tafi akan hanya wadda da bai zata har ya fada aljanna. Wa man yudlil, man wanda Allah ya qatar, Allah ya tsare mu, wa ulaika hum khasirun, wadannan su ne masu hasara. Wallazi yudilluhu Allah, wanda duk Allah ke kaddashi, la yaftahu qalbuhu, zuciya shi ba ta budewa, wala yastahdimu aynahu, kuma ba wala yastahdimu aynahu, ba shi da aiki da idanunsa, wa uznahu, bai amfani da kunnansa, bai iya gani, bai iya ji, ko ya ji bai amfani da su, bai tunani. Fala yara nur, ba shi ganin haske, wala ya rufe dariqa, ba zai san hanya ba. Fa yabqa mutakaddiman, sai su zauna suna tafa ganiya zulma cikin dukkan, hatta ya kasira nafsu, haki hasara kansa. Wa mahama malaka wa huwa haba'un aw ma aw hawa'un, duk abin da ya mallaka na aiki ko duk abin da ya mallaka na ibada, to duk sai a wace ya zan kura. Wa huwa ta'qibun limithli shafi, wannan ta'qibi ne da misalin mutum allazi atahu Allahu ilm, wanda yake Allah ya ba shi ilmi, wa lam ya'mal bi muqtalahu, amma bai yi aiki da abin da ilmin nan ya hukunta ba. Haka abin nan misalin ke yake. To ci gaba.
Kamar da shi mugun malami addinin Allah ba ya In mutum ya je musulunta a wurin shi ya zo yana ta aiki
Eh. irin nashi, to abin nan ya yi daga wani tarihi zuwa ga wani.
Mugun malami ne, matsalar malami ne yana bin ɗariƙa cikin ɗariƙoƙin da ake cikin su. Gani da abin da suke, amma sai wani ya zo ya karɓi kalmar shahada gare shi.
Ya zan musulmi shi, ya zan musulmi, domin ba ce ka bi malami ka yi aiki da abin da littafi yake shi za ka bi. Kamar mutum a ga yayi sallah ko bai kalmar shahada ga wani ba, an ka ga yana sallah tare da musulmi, sai ɗauke shi musulmi. Ka gane ko?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Alhamdulillah.
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
To, wato annabi zan tambayar ka, annabi mai renon mutane ne, yana renon su gwargwadon hankalinsu kuma gwargwadon yadda suke iyawa. Wannan da aka ce annabi ya tafi yaƙi, wata abin nan baiwa ce ta ce in ya taho sai na yake nuna farin ciki na gare shi. Da ya komo ta ce abin nan ga alkawarin da ni ya ce ke alkawarin akan haka nan? Yace eh. Ta ce yi. Yace yi. Sai ta tafi. Ka gane? To wannan zai ba addini gare ka kai ka yi tunda bai ce ka ci gaba da yi ba.
Wakil mai ganga ko?
Akwai wani daban kuma. Wasu a lokacin da annabi hijira, wato wanda ya safan ma Madina, ya yi kusa ga Madina, to mutanen Madina suka shiga tarbanci.
To a lokacin nan sun yi daga cikin jahiliya, ba san komai ba sai kiɗe kiɗe, kamar yanzu a ce ga shugaban ƙasa nan tayi, ba sai ku yi da kiɗe kiɗe ba. To shi ne wato aka fita abin nan, wasu na kiɗe kiɗe, wasu na wannan, don abu na sabo, har aka tarbo Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai ya ce kun yi ba daidai ba. Kaga in an komo an kana sai ya ce to ga da ake yi. Wancan irin farin cikin jahiliya ne, amma na musulunci gashi. Ka gane? Bayan haka nan kaji an koma tarban shi da kiɗi? Ba koma ba. Na uku, akwai na uku. A abin nan, wata yarinya, wata rana Annabi ya shigo gida, ya iske abin nan yana cikin gida, wato ran sallah, ran sallah ban iya cewa karama ko babba, wato ranar Idi. Sai wata abin nan kuyanga ce yarinya, sai ta tsoko tana buga dundufa. Annabi na lulluɓe bai so, amma yara ne, in ka hana yara wasa sai su yi ta su yi abin da ya fi, kamar yadda yaran mu ke yi cikin lokacin sallah, ko ba ka ga suna yi ba? Abin nan suna kiɗi suna ƴan rawar. To abin nan sai Abubakar ya shigo, sai ya ce shedan gidan Annabi? Sai Annabi ya ce masa a'a, bar su ko waɗanne mutane suna da idin su. Wannan shine idin mu, bari yara su ɗan shakata. Dan ka hana yaro shaƙatawa sai sai abin da shi ya fi tsanani. Sai ta ci gaba da yin abinta. Sai Umar ya shigo kuma, sai ce shedan gidan Annabi, da tsinka Umar sai ta gudu. Sai abin Annabi ya ce shedan bai zama wuri guda tare da Umar. To dan me ba ta ji tsoron Annabi ba, amma ta ji tsoron Umar? Domin Annabi wato malamin tarbiyya ne, mai karantar da mutane. Saboda haka kaga ya san wato wani abu da ake ce psychology, ka bi mutane gwargwadon yadda suke iya ɗauka. Umar shi ko ta ka ai komai daidai.
Sai ba mutane
sai ba mutane.
Wannan bayanai da kai mana kamar ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ya kare. To yanzu akwai wani hadisi ko ayan Alqur'ani wanda za a kawo mana wanda ya nuna dukkan waɗannan abubuwa?
A'a, su ma masu yi ba cewa sun kai hadisi ba, cewa sun kai Sidi Abdul Qadir an buga masa gangun sama. Saboda haka su ne suke bugawa yanzu, wani addini ne sabo daban.
Ai shi da an ka naɗa shi, lokacin da an ka naɗa shi, ko shi ba da haihuwar shi an ka naɗa, sai da aka naɗa shi sama da Allah ya shawara zai yi waliyai. Aka naɗa Sidi Abdul Qadir can sama an ka buga wannan tambari.
Ka ji su sama wal ardi dukkan.
an buga
Ba ta an kai dubuli fi sama wal ardi dukkan ba. Ganguna na an buga su sama da ƙasa. Daga nan sun ka ci gaba kenan.
An buga ɗin ko?
A'a, shi Sidi Abdul Qadir da kansa yana cewa masu bugun bandiri cikin masallaci wajibi ne ga shugabanni su kashe su, jinin su halal. Shi kansa ya faɗi wannan magana.
Kuma yana nan har yanzu ba wanda ya karkace.
Masu masu buga ganga suna a masallaci kuma ya halatta ma'anar zama kamar da aka hana
mutane. Eh, wato abin da yasa ba hana su ba, domin an kawo kahircin ɓoye cikin riga, ba kowa ya san shi ba. Kamar Ahmadiyya da sun ka taho da shi bayyane, sun ka ce Ahmad gulam Annabi ne. Kaga sun to da shi bayyane, don haka an ka ji da an ka gane sunan da na an ka hana su zuwa haji. Amma waɗanda ke cewa mu Tijjanawa ne ko Kadirawa, kaga ba su ce, sai sun ka ce waɗanda muke bi waliyai ne, kaga ba su ce annabawa ba. Amma in ka komo abin da sun ka jingina gare su, sun ce annabawa ne manzanni, ba ma annabawa ɗaya ba, manzanni, don su an so ga wani abu ga Allah kuma sun karantar da mutane. Domin abin da annabi wanda Allah zai ba hukunci ya yi shi kaɗai, ba zai gaya ma kowa ba, shi ya annabi. In an ce gaya ma wani mutum ya zama manzon Allah. Kun gane? Saboda haka in an ce waɗannan sun karɓo wani abu sabo daga Allah, sun to sun gaya mutane, wato manzannin Allah ne. Ba ma wannan ba, har cikin abin da sun ka taho da shi, in ka karanta kai ma kanka kai lada annabi 70. Ka faɗa da addini.
Ko kuma ka karanta wani abu daga ciki ka samu ladan Qur'ani har ba ran sau guda ba, har sau dubu abin nan shidda. Ba kenan kamar an ce ku bar ai wancan tsohon addini ku komo ga sabo. Yace wala qad zara'na li jahannama, Allah ya ce mun shuka ga jahannama, mun shuka saboda jahannama, mun halitta don jahannama, ba mun shuka ba ne, mun halitta, domin na shuka aini ne wannan. Zara'ana mun halitta li jahannama saboda jahannama kasiran min al-jinn wal ins, mun halitta da yawa na aljannu da mutane don jahannama. Su irin waɗanda an halitta don jahannama, lahum qulubun, suna da zukata, la yafqahuna biha, ba su gane gaskiya da ita da zukatan nan. Wa lahum a'yun, suna da idanu kamar na biri, wala yusiruna biha, ma ba su iya ganin gaskiya, ba su iya ganin hujjoji da waɗannan idanu, ba su iya bibi ala qudratin lahi, kun hanta ko bisa ga ikon Allah, ba da itibarin, wato bibi na kula ba su iya yi. Wala hum azanu, suna da kunnuwa, la yasma'una biha al-ayat, amma ba su iya jin ayoyi da su, wal mawa'id, ba su iya jin wa'azi, kama a tadabburin saurare irin na kula, wata halin da wasuwa kullum sun saurara sai su ƙoƙari da za su karkatar da su. Ulaika kalan'am, waɗanda a cikin wannan hali kamar dabbobi suke, fi adamin fiqi, ga rashin fahimta, wal basari, da gani, wal istima'i, da saurare. Kun san cikin dabbobi kuma, wato na gida waɗanda ake ci sun fi kowa wauta, ku zauna tare da mai halaka su. Kun wanda ko bal hum ala a'a ma abin sun kasa tumaki, sun fi bacewa min al'am daga dabbobi, li'annaha tatlubu manafi'a, domin kullum su waɗannan dabbobi suna neman abin da zai amfane su, wa taharubu min madariha, kuma abin da zai cuce su za su gudu, ka ɗauki sanda za su gudu. Wa ha'ula'i yaqdumuna 'ala an-nar, waɗannan suna gabata da wuta da kansu, mu'ani da kan da tsaurin kan suna shiga wuta da kansu, har in ka hana za su faɗa da kai don su shiga wuta. Ulaika humul ghafilun, waɗannan su ne ba su waɗanda ake galtattu, a tarikuna, masu bari li ahammiyyati anfusihim, ba abin da yake shi yake zama muhimmi ga kawunan su.
Nan da yawa masu fassara wannan aya kuma sun ɓata ma'anar wannan aya, suka ɗauki wannan surori duka suka dangana ma gumu wanda ke aya ita ba za ta karɓi.
Eh, wannan aya ba za ta karɓi haka nan ba, gunki ya san abin nan.
Waɗannan suna iya dangana su da manyan shehuna, kamar dai irin shehuna na shaitan, ba shehuna ƙwarai ba, shehuna irin
Duk irin shi abin nan, duk wanda ba magana tun farko mun fara malamin da ya sani yake yi ba, ai su ne kenan. Sauran mutane ba biya suke yi ba. To ci gaba.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
To akwai daga cikin karkacewa daga hanyar shirya wa du'a illahi, du'a illahi bi ghairi ma ruwiya, ka tsora roƙon Allah ba da abin da an ka ruwaito ba, mutum ya samu wasu sunaye ya sa ma Allah ba waɗanda an ka sani ba, kamar zarka ya ilu wa shamsa ya ilu wa ne, wato abin nan sunaye kawa Allah sunaye ka tsora kiran su da su yana daga cikin karkacewa daga addini, kuma yana cikin faɗa da addini. Kun handa ko na asma'i, wato ba abin da an karwaito na sunayensa ba. Wa min al-huda du'a'uhu ta'ala bima anzala ala rasulihi min asma'i, kuma abin da a shirya in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da sunayen da ya saukar ga manzonsa ya bayyana muna. Kun fahimta ko? To don haka yake walillahi al-asmaul husna, Allah na da sunaye waɗanda sun kai kyawu. Ashe akwai masu kyawu waɗanda yake ba mu san iyakar su ba, amma waɗanda sun kai kyawu waɗanda ya kamata a roƙe shi da su, wato a sifatu wa tis'un illa tara ne. Alwarid bi hal hadith, wanda hadisi ya taho da su, wallahu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-malik al-qudus, iya ƙarshe. Fad'uhu biha, wa ku kirai Ubangiji ku roƙe shi da su. Wa zaru alladhina yulhiduna fi ayatina, ku bar waɗannan da ke ilhadi wato ga fi asma'i ga sunayensa, min alhada wala hida, ana cewa alhada kuma ana cewa lahida, yamiluna na wanda ke karkacewa daga gaskiya ga sunayensa, haifu taqu minha asma'an li alaka, inda sun ka ɗauko da abin nan suka yi gumaka suka ba su sunaye, wato suka ɗebo daga sunayen Allah suka sa musu, kamar Lata min Allah, haka nan Uzza sun ɗauko daga Aziz, wa Manata min al-Mannan.
Wa qala ahlul ma'ani, sannan masu ilimin lugha sun ce al ilhad fi asma'i ta'ala, abin da ake cewa ilhadi ga sunayen Allah, an tusammiyahu bima lam yusammi Allah bihi nafsuhu, ka ambaci Allah da abin da bai wa kai ne suna da su ba. Walam yari fihi nasun, babu wani nasi wanda ya taho min kitabin na littafi wala sunnatin ko ba wata sunna. لأن أسماءه تعالى كلها توقيفية، domin sunayensa duka tauqifi abin nan jin su ake yi a riƙe, ba kaka su ake yi ba, shine tauqifiyya. Wannan haƙuri ta ne.
An tusammiyahu bima lam yusammi bihi nafsuhu.
لأن أسماءه تعالى أن تسميه بما لم يسمي به نفسه وأطاعه الله kenan.
يسمي به
Abin nan fa yajuzu an yuqal ya jawad, ya halatta kace ya jawad, ya mai kyauta, domin jawad ya to cikin asma'ullahi al-husna. Wala yajuzu an yuqal ya sahi. Kun ga sahihi mai kyauta, jawad mai kyauta, amma jawad ya to cikin sunayen Allah ma sahihi bai zo ba. Kun gane ko? Haka nan kuma duk sunan da baka san ma'anar shi ba na ajamanci, kada ka samu Allah suna shi, kamar yadda suke cewa abin nan ni sunan shi, duk dai abin da yake baka san ma'anar shi ba. Malik ya ga wani na irin addu'o'in da bai san ma'anar su da yake wa ma yadri kal allaha kufrun aw sifu kufr. Saboda haka wato duk abin da baka san ma'anar shi ba kada abin nan ba ruwa kyau. Waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. To ya kamata ka san su, domin an ce wanda ya san su ko wanda ya san ma'anar su ya tsora koyi da su, wato Allah na sa cikin aljanna. Man ahsaha, ahsaha ya san ma'anar su, ko ahsaha ya haddace su, ko ahsaha ya san ma'anar su kuma ya haddace su gaba ɗaya. Kaga ne duk ya ɗauka.
Yana yiwuwa mutum ya kaɗaita Allah da sunayen da ya kaɗaita manzon Allah da yadda ake kaɗaita Allah?
A'a, la, ba ya halatta. Kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tilas ne ka tsaya kamar yadda ya bayyana kansa. Kaga ya ce la tutruni kama nasara Isa ibn Maryam, kada ku ƙetare haddi ga yabona kamar yadda nasara suka ƙetare haddi ga yabon Isa dan Maryam.
Na ji ina cewa wani lokacin da mutum ya je yana tafiya wai annabi yana halatta a wannan.
To annabi bai ce mun haka nan ba, amma ya ce inda duk kai salatu, duk inda kake Allah ya wakkala mala'iki wanda yake zai ɗauki salatu ne ya kai maka. Wannan akwai. Saboda haka abin nan da akwai jifa da irin waɗannan maganganu. Allah ya tsare mu, Allah ya shiryar da su kuma. Sayujzauna fil akhirati jazaa ma kanu ya'malun, za a saka musu lahira sakamakon abin da sun kaza suna aikata min al-ilhad, su masu ilhadin ne. To ci gaba.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
To mutane ba za su ɓace duka ba. Wannan man khalaqana, daga cikin waɗanda muka halitta, ummatun, akwai al'umma yahduna bil haqqi, suna shiryarwa da gaskiya, ba ma suna shiryuwa ba, su shiryu su shiryar da gaskiya. Wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiya suke yin adalci. Su ne al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuma ko cikin al'ummar sa waɗanda sun karkace akwai waɗanda annabawa ba su gushewa, cutar mai cuta bai cutar su har ranar tashin kiyama. La tazalu min ummati da'ifatan, da cikin hadisi annabi ya ce wata al'umma ba ta gushewa daga cikin al'umma ta, wani yanki daga cikin al'umma ta bai gushewa Allah haƙƙi na akan gaskiya ila an yati amrullah, har al'amarin Ubangiji ya shigo. Bukhari da Muslim sun ruwaito wannan. Wakila an kace humul ulama, su ne malamai, addu'a ila din, masu kira zuwa ga addini. Kun wanda ko ba al ulama wa du'atu ba, al ulama wa du'atu babu wannan wawu. Malamai masu kira, malaman da baya kira shi kan ya koma zuwa jan bilamu. Kun wanda ko ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
To wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda sun karyata ayoyin, wato sun kafar Qur'ani ba su yi aiki da shi ba. To ba nan da nan Allah zai kama su ba, sannan su zargin za mu tsora kama su kaɗan kaɗan.
Ai na'khudhuhum qalilan qalilan, mu dora kama su kaɗan kaɗan, ana rage musu daraja guntu guntu. Ma hasil alamin da ba sani ba har an ci gaba. To ci gaba.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum, kai musu jinkiri, kada kai gaggawa a halaka su. Da ƙyale su yi dai wa'azi. Inna kaydi matin, mugunyar dibara ta wato kenan istidraji na matin mai ƙarfi ne, shadidun la yuqabu, ba iya ɗaukar. Allah bai mugunyar dibara, sai dai mutum shi mugunyar dibara. Saboda haka wato in mutum ya yi mugunyar dibara sai Allah ya mayar mai da ita. Kun gane ko? To ci gaba.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Akwai daga cikin faɗa da addini sukar mai wa'azi, a ce ai mahaukaci ne ko kaza ne. Kun wanda kun an ka ce awalan ya tafakkaru, shi ba su yi tunani ba masu faɗin haka nan su ce annabi mahaukaci ne, ba su yi tunani su gane ba ma bi sahibin min jinna, babu a hauka ga abin nan manzon su, mutumin su wanda an ka aiko musu. Mai mahaukaci na iya zakkuwa da wannan abu? In huwa, wato shi annabi bai zama ba illa nabiyu, ba sai mai gargaɗi ne, mubini, mai bayyanannen gargaɗi, wanda yake mahaukaci ba haka yake yi ba. Saboda haka ko ka karkatar da gaskiya ba ta karkatuwa. Ba. Hujja wato abin nan kullum in ka tambayi mutum ka jera faɗa to ba gaskiya yake yi ba. In ka tambayi malamin ƙwarai abin da bai sani sai ce wannan ba san shi ba. Wanda ya sani ce ka sani. Ka gane? To.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
To awalam yanzuru fi malakuti samawati, su mutane ba su yi dibi ba cikin mulkin Allah cikin sammai.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به. فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
To tun da ya zan wato annabi bai da tun kuɗe maka ne sharri, bai iya kawo maka ne wani alkhairi sai abin da Allah ya so. A sai in wani yake zan kawo ma khairi ko zan kawo ma sharri, yana faɗa da addini. Kun gane? To sai thumma zakara fi ma yati jawlatan jadida, ya ambaci wani abin wani fage kuma sabo lilarbil masal, dan bugawar misali min waƙil hayati al bidayatil mustaqima al munharifa, wato farkon rayuwa tun farko wato tsaye take daidai, amma kuma sai ta zan abin da ta karkace fil adamiyyin ga mutane. Farkon rayuwa tsaye take, sannan bayan haka nan ta karkace. Sun tantahi ila aljadal almantiki, bayan haka nan wannan jaula, wannan fage, bayan an fara da cewa ɗabi'ar mutum ya fara da rayuwa mustaqima ya karkace in bai samu shiryarwa ba, to sannan ya ci gaba kuma da bayani har zuwa ga abin nan jidali irin na kawo hujja ta ra'ayi haula al-alihati al-mu'tumat, wato gehen wato abin nan gumaka waɗanda ake kira allati ya'budu har mushrikuna, da kuma shirki na abin nan ayi tsore musu jayayya da hankalinsu don su gane abin da suke yi ba daidai ba. Yace huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shine ya halitta ku daga rai guda, wato rai wanda take guda, shine Adam.
Waja'ala minha zawjaha, ya halitta matarsa, matar nan daga gare ta, wato azzakar wal unsa, ya halitta namiji da mace ala fitratin wahida, bisa ga halitta guda. A ce kenan kun ga Hawwa'u daga Adam an ka fidda ita, wato asali ne guda ce, ita ce ta tsagu ta kaskashi. Waja'ala minha liyaskuna ilaiha, dan ya natsu, dan shi namiji ya natsu zuwa ga wannan mata da an ka ba shi, wa lafa hawa sai saba da ita. To wannan ga Adam alaihi salam Allah ya shiryar da shi, saboda haka wato ya fita daga ɗabi'ar ‘ya'yansa, amma ‘ya'yansa kowane in ya sami mata don ya saba da ita ne. Ko kwala mata ga shaha, lokacin da ya yi jima'i da matar tashi, hamala hamlan khafifan, sai ta yi ciki, ciki wanda yake mai sauƙi, domin wato lokacin da ta fara ciki da yana maniyi ba ya da nauyi, kamar babu shi. Kamar rabbi sai ta tsore yawo da shi kamar babu wani abu cikin jikinta, tana nishaɗi. Kada ma a lokacin da ta yi nauyi, ciki ya girma, kun ga wato sai mutum ya ji tsoro kenan, ga matar shi ta kusa, ga ciki ya kumbure, ko haihuwa ne ko mutuwa ne ko mene ne. Kun gane ko? Da'awar Allah, wato a lokacin na sai tsoro jin tsoron Allah, tsoro roƙon Allah. Da'awar Allah rabba ma sai tsoro roƙon Allah ubangijin su, la in ataitana salihan, lalle ya Ubangiji in ka ba mu abu mai kyawu, wato ta warke, ko kuma ka ba mu wani abu dai wanda ba zai zan aibi ba kumburin cikin nan, lanakunanna min shakirin, za mu zan cikin masu godewa wato gare ka, domin yanzu ban san wace menene cikin nan zai kawo, cuta ne ko alheri ne, in dai ka kawo mana abu na ƙwarai to za mu gode ya Ubangiji. Kun ga wato wannan kenan da farko ɗabi'a mai kyawu, har kuma ciwo ya taho duk da tsoron Allah ya taho. Malam bari mu kare. Falamma atahuma.
فلما آتيهما صالحا جعلا له شركا فيما آتيهما فتعالى الله عما يشركون.
To falamma atahuma salihan, lokacin da Allah ya ba su abu mai kyawu, wato ta haihu, wato da haihuwa kenan sai sun ga ɗa ne. Wato kenan ba sai godiya ba, ya kamata su gode. Maimakon su gode ja'ala lahu shuraka, sai suka sanya ma Allah abokan tarewa fi ma atahuma ganiman nan da ya ba su. Badala shukr alai, bayan su gode masa ashraku da wasu sun kai mai shirki, sai sun kai shirki don ɗan. Wa shirku sunuku, shi kafircin nan wato haɗa wani da Allah nau'i nau'i ne, wa ashkalun da launi launi. Wa idza kun hanga ko sai ya da ce abin ala a samo laya, a yau rubutu, a yau kaza, sai ga abin bai tsare shi ba da yana can cikin ciki, sai bayan ya hito sannan da ce a ya nemo masa wani abu, a nemo masa kambu, a yi ba ne ne. Ba Adam, ba Adam da annabi ne an tsare shi daga wannan, amma ɗabi'a ƴaƴansa duk haka take. Sai ba Adamu ba ne, wato ɗabi'a haka. Wato kuma kowane mutum domin duk daga rai guda an sayo mu, saboda kowane haka yake, sai wanda yake ilimin addini ya tsare. Kun gane ko? Ina da wani abin nan, ina da wani ɗan uwa almajiri. Sai ya taho yake min wani, ban san faɗi sunan shi. Yana tambaya ta wani abin nan, wani kekiya na abin nan na Sokoto, malami ne. Yace, ah, ya za ka ga mutum har ya zan kekiya sannan ka ce malami ne? Yace, ah, kibbu nake so in rasa. Yace, ai yan boko mu gare mu, wato su an godayi mu hawa muke mu yi ta suka ba sauko ne. Wani ya faɗa masa yadda yake yi. Saboda haka ilimin addini sai ke gyara mutum. To lokacin da ya kawo musu abin nan, lokacin da Allah ya ba su wannan ni'ima, shi kenan sai suka sanya ma Allah ya sharikai ga wannan ni'imar da ya yi. Wa idza kana al-mushrikuna ala ahdi rasul sallallahu alaihi wasallam, in ya zan kafirai zamanin annabi wa qablahu ko gabanin annabi, kanu yunziruna ba'da abna'in, suna yin abin nan alwashi ga soke ƴaƴansu lil alihati ga gumaka wal ma'abid da wuraren ko Wani ma'abidul aliha ko aure ma'abidul aliha, ko kuma sai su soke su ga wuraren da ake bauta ma gumaka. Aure kahanatul ma'abid, ko ga bokaye. To fa innal kathirina al-yawma, fi yawa yau, yushrikuna billahi, suna shirki da Allah, shine yusammuna abna'ahum abidan li ghayrillah. Kaji an ce bawan wane ko abin nan kai shi wuri kaza, kai abin nan harurruka kake yi, sai an kai shi wuri kaza sannan abba zai mutu ba. A samu laya kaza, a samu rubutu kaza, a yi a kai mu malam wane.
A wannan da sauƙi aka nan kalla. Ai su fata kurege ko.
Kun wanda ko subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah. Aw shine yaj'aluna fi abdanihim nasiban lissamai, ko kuma lokacin da suke sa ma abin nan jikin su rabo na guma na abin nan layu, wal adatu da al'adu al-wasaniya irin na gumaka, allati yazawilu hal kasirun, da ke masu yawa suna yi a nan ƙasar mu da wasu ƙasashe. Wa hiya tumathilu al-inhiraf, wannan duk yana nuna wa karkacewa an tauhidin mutlaq, da tauhidi wanda yake na gaskiya. Wacce ta bi shirka lillahi, da ambaton da rikon abin gumaka ga Allah, shi ma aka ga abin da Allah ya ba mutum. Wa ta'ala Allah amma yushrikuna, Allah ya tsarkaka ga abin da mutane ke yi na shirki. Ay tunazzaha amma yushrikuna hu bil ibada, da ibada wal ibada da ibada. Menene ibada? In an ce ibada, bauta mu wani, menene bauta? Wa hiya imtisalu amrin aw ijtinabi nahyi, yin umarni ko abin nan nisanta hani. In wani ya ce ma yi, kai abin nan ba ya zan daga na Allah ba ne, bai daidai da hukuncin Allah ba, ko bari kan bari alhali da ya daidai da hukuncin Allah ba, to ka bauta masa. In ya ba, wato shi kake bauta ma ba Allah ba, tunda Allah bai ce kai haka nan ba. In cewa ya karanta Fatiha sau kaza, ba ya dogara da komai ba, kaji ka yi bauta masa, ba iyaka kenan ba.
Sai da Allah ce.
In sai da Allah ya ce, wato shi wai suna bu nahayin min Allah aw min ghairihi, wato bauta ko daga Allah ko daga wanda ya umarce ka sai ka bauta masa. Fa ma kana min ghairi Allah fa huwa shirk, abin da ya zama daga Allah ba sai a shirki. Kun gane ko? Wal jumlatu musabbibatun, wato ita jumlar nan wato abin nan sababi ce, wato kenan an utifa ala khalaqo khaliqukum wa ma bainakuma iftiralun, wato kenan Allah shine ya halitta ku, sannan kun ka taho kuma kuna shirki da shi. Wa taqdiru huwa alladhi khalaqakum, shine ya halitta ku min nafsin wahidatin, da rai guda. Wa ta'ala Allahu amma yushrikun, wato Allah ya ɗauka ga abin da mutane ke shirki da shi. Wa yaqulu fi qawlihi yushrikuna iltifatun, domin kenan ya halitta ku sannan kun kaban kuma kuna shirki da shi. Allah ya ɗauka daga abin da kuke shirki da shi, maimakon ya ce abin da kuke shirki da shi. Kun gane?
Mun gane, domin aya da ƙarshen ta fi da Adamu.
Ta da Adam, yawwa. Na inda ma yantahi al-masal, wato lokacin da wannan misali ya kare, ba da asiyaqu yastankiru ma kana alaihi mushrikun, wato kenan yanzu an nuna muna al'adar mutane karkacewa bayan Allah ya ba su nema ya halitta su, komo suna shirki. Shirki na har akai a yi wani jiki wanda ake bibi ana bauta masa. To ga shi nan shine za a yi magana. Karanta a yi shirku.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
To an ka fara kenan mutum abin ne ba su iya kawo ma cuta, ba su iya kawo ma sharri, ko da kuda ma bai iya sauka gare su, ba su iya korewa. Ga alhali mutane na bauta musu. Wa kala ya ce ayi shirkuna billahi fil ibadati ma la yakhluqu shay'an, su mutane suna haɗa wani da Allah abin da yake bai halitta komi, alhali Allah shi ke halitta abin nan. Wal halu hum ay al mushrikuna, su kafiran din, aw al asnam, ko abin da suke bauta ma guma kan wadanda yake bauta ma. Wa ga da fi al uqala da yake wa hum mushrikun, domin hum zai koma ga masu hankali kawai. Kalma shi kamar domin cikin waɗanda ake bauta ma akwai har annabawa, akwai Isa alaihi salam, akwai Uzair, au la ko au da itiqadin kufari annaha ta'qil, ko kuma don kafirai suna tsammanin gumaka suna da hankali.
Wato wahum yukhlaquna, su gumakan ma da ake bauta ma halitta su ake yi, ko kuma su masu bauta musu halitta su ake yi. To sannan kuma a koma ana bauta ma abin da bai halitta ko ne. To akwai wata ko babu? To ci gaba. Wala tajuna.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala yastati'una lahum nasaran, su gumakan da ake bauta ma ba su iya taimakon su da komi, ba su iya taimakon su da komi. Wala anfusahum yansurun, ko kan su ma ba su iya taimako. Liman ihami ma arada biha su'a, wato in wani abu ya tashi samun gumakan na cuta ba su iya tunkuɗe kansu. Min kasarin in wani ya tashi karya su au gairi ko wani su wale su ham le tawbi. Wato kenan a ce yaya za ka bauta ma abin da yake bai amfani ka, bai amfani ma kansa. To ci gaba. Wa in tad'u.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم خامدون.
Su gumakan da kuke bauta ma, ya ku kafirai, in tad'uhum al-asnam, wato in kun ka kire gumakan ila al-huda zuwa ga shiriya, la tabi'unakum, wato ba su bin, la tabi'ukum ne. Eh, da nuni la tabi'ukum, ba za su bi ku ba. Wala yujibunakum, ba za su karɓa muku ba ila muradikum zuwa ga nuhin ku bihim da su, kama yujibukum Allah, kamar yadda Allah ke karɓa muku inda autu muku in kun ka kire shi. Sawa'un alaikum, daidai ne gare ku, ada autu mun kun kire su zuwa ga taimakon am antum samidun, ko kun yi shiru ba ku kire su ba, wato daidai ne gare su, ko ka kire su ko ka kire su duk dai ban san abin da kake yi ba. Ai la yattabi'una, ba su bi da adami sama'in, domin ba su ji abin da kuke yi ba. Wala yatagayyaru halukum fil halaini, wato ko kun kire su ko bu kire su ba, halin kuna nan kamar yadda yake. Kama la yatagayyaru haluhum an hukumil jamadiyya, kamar yadda su gumakan suna nan gumaka abin abutan da raire, ko mi kai ko da wuta kasa su sai da su ƙone, amma ba san wani abu ba. To ci gaba. Kuma bayyana.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
To kuma bayyana lil mushrikina gaba wa ya bayyana mu kafirai wa wasu bi ibadatihim al asnam, bauta mu gumakan da suke faɗala. Wa in tad'un wa innal ladina tad'una, waɗannan da kuke kira min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, ibadun amsalukum, su ma bayi ne kamar ku. Bal antum arfa'u min hayyan, ku kun yi daraja, domin ku kuna da rai kuna motsawa, su ba su da. Li'annahum la hayata fihim, domin babu wata rayuwa gare su. Wa antum fikum alhayat, ko kuma akwai rayuwa cikin ku. Wa tatakallamuna, kuna magana, su ba su. Wa ma'a zalika idza asrartum bi i'tiqadi anna fihim hayata, amma duk da haka idan kun doge cewa kuna tsammani akwai rayuwa ciki, fa da cikin su, fa da ku kire su, wal yastajibu lakum, su karɓa muku, su karɓa muku addu'a ku, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya fi annaha hayyatun nafsiha, suna da rai, fastahiqu riba, sun cancanta a bauta musu. Kamar yanzu misali mai kiran shehu yana na abin nan, ya dan ya ya taimake shi, ya samu littafin da shehu ya rubuta ya kire shi karantar da shi. In bai iya karantar da shi abin da ya yi, to idan bai karantar da shi abin da wani ya yi, ina zai tsare shi ga abin da wani ya yi?
Wato gumaka akwai.
Ga ya ta da sannan ya bayyana cewa gumakan nan ba su da wani abu. Wa fadala in abidihim alaihim, masu yin ma sun ji su. Fa qala, ya ce alahum.
ولهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
To Ya faɗi gayar kasawar wanda ake kira wanda ba Allah ba. Sai ya ce alahum arjulun yamshuna biha, su gumakan nan da kuke bauta ma suna da kafafu waɗanda yake suna tafiya da kafafun nan? La, babu. Am lahum aydin, ko suna da hannaye yabtishuna da wanda yake suna damƙa da hannayen? Babu. Am lahum a'yunun yubsiruna biha, ko suna da ido wanda yake suna ganin ku da su? Babu. Am lahum adhan yasma'una biha, ko suna da kunnuwa wanda yake suna sauraren ku da shi? Duk laysa lahum shay'un min dhalika, ba su da komai daga waɗannan. Mimma huwa lakum, da yake abin da ku kuna da. Fa kayfa ta'buduna, to ya za ku kuke bauta musu, wa antum atammu halan min alhali kun yi kamal cikin halitta da suka gare su. Kuma amara nabi sallallahu alaihi wasallam an yatahaddahum, sannan ya ce annabi ya musu takara. Kun wa asnamun, da su da gumakan su, ila qatl, in kuna iya ku zo ku kashe ni. Li yubayyana lahum ajzahum, dan ya bayyana musu kasawar su. Ba ya ce in ka taba gumaka ba su kashe ka ba, to da ku da gumakan ku taru gaba ɗaya ku zo ku kashe. Kullahum, kace musu ya Muhammad, ud'uhum, ud'u shuraka'akum, ku kirai gumakan naku duka waɗanda kuke tarewa da su wajen bauta ma Allah. Kuma shi duni ku taru duk ku yi shawara don kashe ni. Wala tunzirun, kada ku jinkirta ni in kwana yau. Wala tujhiluni, kada ku yi min jinkiri. Fa inni la ubali bikum, ban damu da ku ba. To in kuka ga kashe ni, sai da abin bauta ku da banza ne kenan. To ci gaba. Inna waliyallahu.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
To kun gani tunda annabi bai ji nauyin faɗin wannan magana a tsakanin maƙiyansa ba. Wato abin nan Qur'ani gaskiya ne, inda bai san gaskiya abin ba, wasu ya tsakan maƙiyansa yake duk ku taru ku kashe ni. Akwai wuya. Sai imani tabbatacce. Inna waliyallahu alladhi anzala kitab, wanda an majibincin al'amari na wanda ke tsare ni Allah. Allazi nazzala kitab, wanda yake ya saukar da littafi Qur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma shi ne ke jibinta salihai, duk wanda an na ƙwarai to Allah ke tsare shi, ba ni dai ba har sauran duk wanda ya haka al'amari yake. To wallazina tad'una.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
To wallazina tad'una min duni, waɗannan da kuke kira in ban da Allah, la yastati'una nasrakum, ba su iya taimakon ku, wala anfusahum yansurun, kan kawunan su ma ba su iya taimako. To fa kaifa ubali, ya zan damu da su don sun yi taru don su kashe ni? To ci gaba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum, ko da ka kire gumakan, ila al-huda, zuwa ga shiriya, la yasma'u, ba su saurare. Wa tarahum, za ka gan su ya Muhammad, za ka ga gumaka yanzuruna ilayka, suna dibi zuwa gare ka, yuqabilunaka kan nazirin, da idanu waɗanda aka don tsarkafa musu, wato suna dibi da idanu turu, wala yubsiruna, ba su gani. Wa in kanu musawwirina bil ayn, ko da yake ga sura su akwai wurin ido, wal anfi akwai wurin hanci, wal udhun da kunne, wa hiya suratun la hayata fiha, sura ɗaya ce babu rai ciki. Kun gane ko? To ci gaba.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
To kun gani, tun da ya zan haka bauta ma wani Allah yake, musulunta bai yi. To ma bismillah, ku ci gaba. Wato lokacin da abin nan ba ya bayyana mana yadda gumaka suke ba, ba sa abin da suke yi ba. To ashe kenan masu bauta ma gumaka wato ba su da hankali. Kai mai musu gargaɗi kada kai hushi in ka ga suna yin hushi, in ka yi hushi ka zama mahaukaci dan uwansu. To ci gaba. Ko an karanta. To shine ya ce summa wajjaha Allah ta'alima qayyima, sannan Allah ya fuskantar da karantarwa wato abin nan jagorori, wato abin nan hukunce hukunce wato masu kyawu, makarimin akhlaqi, na halaye masu kyawu, li rasulihi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, li wajaha bid da'wati jahiliyya al jahala, dan ya fuskanta da wannan halaye na ƙwarai.
Ya fuskanci jahilci wanda yake baka bakin jahilci, bima sai kuna aunan da abin da zai zan taimako lahu gare shi qiyami bi wajibati. To in ya za an kore annabi, kai ma mai wa'azi haka ne, domin in ka ɗauka kana wa mutane waɗanda ke bauta ma wani Allah mahaukata ne, tun da mahaukata ne, kai kana da hankali za ka yi fushi don kaga suna fushi. Don haka an ka ce khudul afwa, ka ɗauki rangwame, ka riƙi rangwame, wato komai an kai ba ka yafi. Al-yusr, ka ɗauki sauƙi da ma da ga abin da ya so bila kufatin, babu wahala ne a akhlaqi nasu, na halayen mutane. Wala tabhab an hasanan, kada ka dora bincike, duk wanda ya taho da abu bayyane shi kenan ka tsaya. Kun gane? Wa amur bil urfi, sannan kuma in za ka yi umarni, ka yi umarni da abin da Allah yake ka yi, kada ka kakana haka. Bi kulli ma amaraka Allah bi, duk abin da Allah ya umarce ka da shi, wa huwa kullu ma araftahu bil wahyi, duk abin da ka sani da wahayi min Allah, daga wajen Allah azza wa jalla, da shi za ka umarni mutane, kada ka kakana ka. Wa kullu ma yu'rafu fi shar'i, wa kullu ma ya'rifu yu'rafu fi shar'i huznu, duk abin da an ka san kyawun da shari'a ya ake cewa ma'ruf. Wa a'rid an jahilin, sannan kuma ka kauda kai daga jahilai, don wani ya tashi yana zagin kai, yana nema ma kai mahaukaci, kai menene, kai ma ba ka da kuɗi, talakawa ne, duk dai aikin jahilci ne, ka kauda kai, kaka damu. Shine wa a'rid an jahilin, fala tuqabilhum bi sa'in, kada ka fuskance su da wautar su. Wa hiya ka qawlihi ta'ala, wato wannan magana ta yi kama da maganar Ubangiji, wa idza khadabahum jahiluna qalu salama. Bayan Allah in jahilai sun fuskance su sai su ce Allah ba ku haƙuri, mu ba mu faɗa, zo ku ba, zo ku ba. Wato in an ka ce wa arid an jahilin, jahilai komai sun kai ma ka kauda kai, kada ka fuskance su da cewa kai ka rama. Wa idza khadabahum jahiluna qalu, kun ga bayan Allah in jahilai sun ka suna zagin su, ba za su zai ce Allah ba ku haƙuri, mu al'amarin mu aminci ne. Qala Jafar as-Sadiq, wato Jafar jika annabi ne sallallahu alaihi wasallam, laysa fil qur'ani ayatu ajma'u min hali makarim al-akhlaq, babu cikin qur'ani aya wadda ta tara halaye kware kamar wannan aya. Kai abin nan, kai umarni da alheri, wato ka gafarta, sannan an yi malaifi, kai umarni da abin da an ka sani da shari'a, sannan bayan ka nan ka kau da kai ga jahilai, jahili in yayi ma jahilci kada ka damu, domin mahaukaci ne, in ka samu in ka rama, wato kun yi jahilci gaba ɗaya, kai ma ka koma jahilin dan uwanka. Kun gane? Wa qala Jibril, wato Jibril ya ce fi tafsiri haka, fassara wannan, Jibril na fassara mana ita, menene abin nan, menene ma'anarta? Qala amaraka rabbuka, yana faɗa ma annabi, Ubangijinka ya umarce ka an tasila man qada, wanda ya yanke maka sadar, in yana fushi da kai ba ya ma magana, kai sai Allah ba ka haƙuri. In wa tu'ti man haramaka, wanda ya hana ma kai bi duka baki. Wa ta'fu amman zalamaka, wanda ya zalunce ka kace Allah gafarta mana gaba ɗaya. Wannan shine Jibril ya fassara ma annabi wannan aya. Wa hiya muhkamatun, kuma ba wai ta tsaya ga annabi ba, an shafe ta, a'a, tana nan ana aiki da ita fi mu'amalatul kufari, in kana mu'amala da kafirai haka ba kai musu bima yan gazu da abin da ya kamata. Wa fi mu'amalati du'afa islam, ko musulmi masu rauni waɗanda ban san musulunci ba, in kana yi musu na faɗa da kai haka ba kai. Wajifatul arab, ko kuma ƙauyawa waɗanda yake ba san ladabi ba, sun san kawai suna yi ma kai yi nuna kaza, ka tausasa. Kun gane ko? A arabu ba Laraba ba, ƙauyawa. Don kun ga wani wuri in kun tafi abin nan wa'azi sai a yi musarara, abin nan ni sunan karar da Hausa. A akwai Hausa ce kayan abin nan. Ba karar da su kan karar da Hausa kan azabbaganci ne. To shi ke nan. Na sa kai kai.
Wannan Jafar ana ce.
Wato jika annabi ne, wato abin nan Jafar As-Sadiq dan abin nan Hussein Zain al-Abidin. Zain al-Abidin dan Hussein abin nan dan Ali bin Abi Talib. Ka gane? To ci gaba.
Ci gaba.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
To kina yi wa mutum dai matukan mutum ne in ana tsokana shi ya dan hushi. To wa in ma daga naka mai shaytan go in ya zan wani mai tsokana ya tsokane ka daga shaytan, wato min shaytan na ka wato ya soke ka har kai abin nan aw wasu ko waswasi fa tahmiluka ala khilafi ma umirta bi, zan ya ɗauke ka kai abin da ba umarce ka da shi ka dan yi hushi kadan. Ka tira algarin kuma fushi ya gitta ma wa fikratin ko wannan tunani. To fa ka billah inda duka ja ka nan sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin shaitan yana son ayi fada don wa'azi shi sai shi musu. Kun gane ko jawabu shadwa ka kauda kai abin ka ce a'udhu billahi, in kana tsaye kai zaune, in kana zaune kai kwanci shikenan. Innahu wato shi Ubangiji sami'un lil qawli mai saurare ne ga magana, alimun masani ne ga kulli shay'in ga dukan komai. Kun gane kun to abin nan kun ga kenan mai wa'azi tilas ne ya ɗauki hankuri wanda kake ƙoƙarin ka juyar ya saki shi mahaukaci ne wannan ibadar da yake yi, dan inda yana da hankali bai yin ta. To mahaukaci za ka sau kana faɗa da shi ko kashe ka yayi ka shiga aljanna shahada ne. Amma in ka kama abin nan shi kenan shaitan ya samu abin da yake faɗa ta dokariya in ya faɗa zuwa abin nan shari'a. Ku diba abin nan Zariya da an ka kama yan izala an ka tura kurkuku kwana 11. Allah ya nuni ya hidda wani da aka ɗaure shekara 5 wai dan ya musuluntar da abin nan, dan ya musuluntar da kirista, an ka ɗaure shi shekara 5 da cikin kurkuku babu dalilin komai.
Yau dan
Dan ya musulunta kirista kawai.
Wasu zari.
A wannan kuma sakin nan nashi yanzu bai yi wata 5 ba. Abin da ya hidda shi ɗan izala da an kasa cikin kurkuku kwana 11 suka iske shi. Allah ya sauka shi. Allah ya shirya da waɗanda suka yi. To ci gaba.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Wato da an ka ce an ka kai shi kotu, an ka gaba da laifi, sai an ka ce akwai taɓa hankali gare shi, a kai shi kurkuku shekara 5. Magistrate ne. Yanzu ya zan babban mutum cikin Kaduna, Kaduna gwamnatin Kaduna. Radda da kai mai wannan magana yake gobe za a fi da shi. Ai dama abin nan, dama faɗa tsawon abin nan in tace yana duka. Nace amma ba haka ka rubuta ba. Yace gobe za a yi da shi, nake to ba da. A'a ba musulmi ba ne. Amma me abin ban shi da musulmi masu yin haka nan. ثم بين أن الناس عند سماع الواتون ci gaba ko karanta. To wannan da aka fi kuma wato yana bayanin mutane lokacin da suke jin wa'azi wa zikir kuma suke jin wa'azi kitman sai su kashi izmun ya izu kashi guda ya ji ya wa'azu wa ya tafi shi tsoron Allah. Wa idza dakhalahu shay'un in wani abu ya shige shi min shaytan daga shaytan tazakar sai ya tuna Allah ya bari. Wannan shine kashi guda. Wa raja'a ila tariqil mustaqim kuma zuwa ga hanya wadda amma daidaiciya. Wa ilmu sana kashi guda la yake bai karɓar wa'azi wala yake bai kare wa kan ba bai tsoron Allah. Wa yasmiru ala dalal sai ya goge akan bata. Wa yusa'idu shaytan fi ibtan yusa'idu shaytan ya taimaki shaytan kuma fi ibtan haka gabata wa gaskiya saboda kullum ƙoƙari yake ya biyar da gaskiya ta koma ƙarya. Kun ga haka nan kenan masu waɗanda ake wa'azi suke ga suna Allah yake fa qala yake innal ladina taqaw waɗanda sun kaji tsoron Allah ai ittabu amrullah sun kaji umarnin Allah fi jami'i harakatin da dukan abin nan motsin su wasu sanatin da shirin su. To su waɗanda sun kaji kenan sun ka wa'azu idza masahum ta'im min shaytan in mai gewayewa na shaytan ya shafe su ya sa musu wasu wasi wato sun kai wani dan laifi wa alama bihim wato abin nan shaytan ya fafa gare su kai wani dan laifi. Tazakkaru sai su tuna azaba Allah kuma su tuna abin nan ladaki.
Fa idza hum mubsirun, sai ga su masu gani. Domin in shaytan ya taba ka kai wani laifi, kamar ka rince ido ne. Mutum na gani ya imani, in ya yi zunubi ko ya yi sata ko ya yi wani abu dai wanda an hana, to lokacin nan ya manta da satan na haram ce, ya manta da zinan nan da yake yi a lokacin nan haram ne. Kun ga kenan shaytan ya ruhe mai ido. Amma in ya tuno azabu Allah sai ya abin nan ya kobo ya ce Allah na tuba. Fa idza hum mubsirun, sai ga suna masu gani, masu gani alaka gaskiya min gani da gonin sa. Fa yarji'una, su komo. Ai inna masa shaytani yu'mi, wato shafa shaytan tana sa mutum ya makauce. Wai in ce bishe haske, wai gulqul basira ke ruhe basira. Walakin taqwa, amma tsoron Allah, allati tuwassilu al-qalba wa qulub, wadda yake tana sadar da zukata billahi da Allah. Taftahu basair ashabi, za su buɗe idanun masu ita.
Tafsirin ne ko fiye?
Tuwassilu ne. Eh, tuwassilu. An kun gyara ko? Tuwassilu ne. Don tasilu da kan.
Wanda yake aikata aikin sabo ya san wannan abu haram ne, amma kuma bai mance cewa
A lokacin nan sai dai ya mantar da shi, ya makance. Sai in ya tuna Allah kuma shi kenan. Tuwassilu ne. Kun gyara ko? To. Shi kenan abin nan, wa takashifal gishawatu, shi kenan abin nan tunawa sai ya sa ya gani, ya kuranye abin da ya rufe an uyunin daga idanu. Kun wanda ko? To, wa ikhwanuhum.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Ba an ce mutane kashi biyu ba ne, waɗannan bayan Allah waɗanda sun ka ji wa'azi sun ka karɓa. Suna yiwa shaitan ya shafe su, abin nan, su rufe ido. Bayan haka nan su tuna Allah, su yi tsoron Allah, sai su yi hantsi gani ko? To, kashi guda wa na biyu, waɗanda yake su ba su wa'azuwa, kullum ɓata suke, su ne ƴan uwansu. Wa ihwanu ashayatin min al-kuffari wal fusaq, wato kenan shaytanu da kafirai waɗanda ba su sun kaci karɓar wa'azi, su koyi ne dunan bilgadin bilgayi, kullum taimakon waɗancan suke gabata. Fil dalali gabata wa shakki da shakka min masu shaytani. Wato ba shaytan yana saba, yana taɓa na ƙwarai ba, sai waɗancan da ba su musulunta ba, waɗanda suka ci karɓar wa'azi game da shaytan, sai su yi ta ƙara taimakon su, kun bace, abin da kuke yi ba da kyawu, don su ci gaba da ɓatar. Kun hanga ko? Sun mala'iku da sannan ba su gajartawa, kullum ƙoƙarin suke su ƙara ɓadda su, fi imdadin ga taimakon su da ƙasa, aw madin ko su taimakon su, bal yajtahiduna fi ibtalil haqqi, fi ta ƙoƙari ga ɓata gaskiya. Bi su'ali ta annan da tambaya, ku kun yi kaza, ba an yi muku kaza ba, wato don su jawo hankalin su kamar abin da suke yi na ƙwarai ba na ƙwarai ba ne. Wa talabil ayat da neman ayoyi, gairi nazirina ila mu'jizatil Qur'an, ba su da mu'jizar Qur'ani, kawai sai su ƙoƙarin batawa. Kun gane ko? To, ci gaba. Saboda haka wato wanda ya imani kullum faɗa yake da mutum biyu. Yana faɗa da shaytan, yana faɗa da ƴan uwansa mutane waɗanda ba su shirya ba. Shi ɗai. Wani lokaci in sun rinjaye shi idanu ya rufe. In ya tuna tsoron Allah sai idanu su buɗe. To, ci gaba.
Da hakika da baɗi.
Eh, to, ci gaba.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي. هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To, su dai waɗanda ba su musuluntan ba, waɗanda ba su sauraren wa'azi, kullum sai su ce kawo ayoyi, kawo abin da zai gaskata ka, ba mu yarda ba. Wa idza lam ta'tihim bi ayatin, in baka zo musu da aya ba wanda sun ka nema, qalu laula ijtabaitaha, don ba ka kaka ta ba, in dai kai annabin gaskiya ne, dan ban kawo mana aya ba. Min qibal nan suka daga wajen kanka, yaqulun zalika tahakkum, suna faɗin haka nan dai izgili. Qul lahum, ka ce musu, inna ma ma yuha ilayya min rabbi, aya ban iya kawo ta, mu'jiza ban iya kawo ta, ban iya kawo karama.
Wato abin da Allah Ubangiji na ya umarce ni in bi shi ɗaya nake iya yi. Laysa li an atiya min indi bi shay'in, ban iya zakkuwa da komi daga kaina. Hada alquran, wannan qur'ani kuma da ni kawo muku basairu, shi ma ayoyi ne, hujjoji, ko ba haka ba? Min rabbikum, daga wajen Ubangiji, wa hudan kuma shiriya ne, wa rahmatun kuma rahama ne, li qaumin yu'minun, ga mutane wanda ake imani. A sai duk wanda ya dubi qur'ani ya dubi abin da ake ciki, ba ya neman wata aya inda mai shiriya ne. Wanda ke ta kawo masa wata aya ta daban, wato mai neman karkatar da gaskiya ne. To ci gaba.
To ai ya kuma a nan ta faɗi cewa sai sun kawo hujja.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
To واذكر ربك في نفسك, ka ambaci Ubangijinka, ka tuna shi cikin ranka sirran koye, tadarru'an, kana mai kankan da kai. Wasu biyar na min wannan magana, kada ka kama Allah, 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 wanda an hana. Kun gane ko? Domin kenan akwai wulakanci ciki. Kana shiga cikin gidanku kana kiran babanka haka nan. To ya abin nan. Kun wanda ko an hana mu kire sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama haka, balle sunan Ubangiji. Kullum ibada ba ka yin ta sai yadda Allah ya ce a yi ta cikin Qur'ani.
Kuma sai sun ka hujja sun ce an ce ud'ullah. Saboda haka suna ji Allah.
Mukhlisina lahu din.
Sai saboda sun ce
To me an mukhlisin?
Sai to mun ne kuma ai suna ta
A dai kenan abin aikin banza ce, dan fassara ke kan ci wannan. Wato abin nan duna al-jari min al-qawl bil ghudwi wal asal, safi da maraice, awail an-nahar, farkon rana, wa akhir da ƙarshen sa. Wala takun min al-ghafilin, kada ka zan wanda ya shagala an zikrillah, daga ambaton Allah. Wa fi surati ar-ra'd qala ta'ala, cikin surati ar-ra'd ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata ke natsuwa. Kun gane kun ci gaba.
To, akan da ambaton Allah ɗin nan.
Eh, an tsaya abin ko kuma
الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
To, ya jama'a, waɗannan abubuwa da muka faɗa duka, wannan sura ta kunsa su domin tana magana akan gaskiya da ƙarya suna faɗa. Kullum mutum abin da an gaba gare shi, shi yake magana akan. Kun fahimta ko? In ka tafi wata ƙasa wanda yake su kuma wani abu gare su daban, shi zai fara akan wannan. Saboda haka wato kada ku ji nauyin abubuwan da ake faɗa. Allah ya taimake mu, ya tsare mu kuma ya shirye da mu mu duka gaba ɗaya. Innal ladina inda rabbika, wato waɗanda yake suna wajen ubangijin ka, wato bayin Allah na ƙwarai waɗanda a wurin Ubangiji mala'iku, la yastakbiruna an ibadati, ba su girman kai ga bauta masa. Wa yusabbihuna, kuma tasbihi ɗaya suke masa. Saboda haka ku na ƙasa in ba ku yi ba, ba ku rage Allah da komai ba. Ko kai ko kai, waɗanda an wurin sa bayan Allah na can suna ta abin nan, suna ta ba su girman kai kuma abin ga bauta masa, suna kai mai tasbihi. Kuma saboda shi ɗaya suke yin sujuda, wa lahu yasjudun, gare shi ɗaya suke yin sujuda, ya kada una ku wa ko ya kusuna ku bil khulus, suna keɓance shi da kankan da kai, wal ibadatu da bautawa. Wa kunu amsalan, ku mutane ku zan kwatanta kun gane ko? To kuna yashra'u lil qari, yushra'u lil qari sujud tilawa, na ake shar'anta ma mai karatu, in mutum ya kawo nan da karatu, to an shar'anta shi sujuda don karatun Qur'ani fi salatin, cikin kowace sallah, farilla ce ko nafila, aw gairi ha, ko wanda ba sallah ba. Wa yushra'u lil mustami, shi ma wanda yake yana saurare ana shar'anta masa in ya ji mai karatu ya kawo nan, shi ma shi sujuda, amma da sharadi ƙari. Shi mai karatun sai in yana da alwala ya fuskanci alƙibla, amma shi mai saurare ba zai yi sujuda ba sai ya fuskanci alƙibla, kuma da sharadi na biyu, idza sahha lil qari an ya'ummahu fi salati, in ya inganta ga mai karatun nan shi zan limamin sa. Da kana sauraren matarka tana karatu ta kawo wa yusabbihuna wa lahu yasjudun, ko ta yi kai ba kai don ba ta inganta su zan limamin ka ba. Kun gane ko? Wa yushra'u fi sujudi tilawati, ana shar'antawa ga sujudi tilawa shuruɗu salati, babu wannan wawu.
Shurut salati, wato sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah mun san alwala da fuskanta alƙibla da sutura. Kun gane ko? Wata juzu ba da salatai subhi, kuma abin nan ba a yin nafila bayan sallar asuba kuma bayan sallar la'asar, amma ya halatta a yi sujudu tilawa bayan sallar asuba ko bayan sallar la'asar. Amma wa qabla al-isfar al-a'la wal isfira, gabanin wayewar gari, wato in gari ya waye tarar, to ba za a yi sujuda ba, sai dai mutum ya ƙetare kalmar ko ya ƙetare ayar gaba ɗaya. Haka nan kuma bayan da aka in rana ta fara ja, kuma in ka karanta ba za ka yi sujuda ba. Kun fahimta ko? Wallahu alam. Wannan shine mazhaban Malik. Ga wasu mazahib suna ɗaukar an hana sallah bayan asuba, an hana sallah bayan la'asar, amma sallar da ba ta da dalili. Wadda da dalili ana iya yi, kamar sallar abin nan tilawa ko kuma sallar abin nan gewaya ɗakin Ka'aba, su ba su kayyade ba, ko sallar janaba. Suratul Anfal.
سورة الأنفال مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
To ga suratul Anfal, abin da ake cewa naf, jam'in naf, naf wato abin nan, abin da an ka samu na ganima, abin da an ka samu na ganima su ake cewa Anfal. Madaniya aw illa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, wannan abin na sama kace al-ayatu sab'a, wadannan ayoyi bakwai kuma ce su mu abin nan ne, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka wa yaqtuluka wa yukhrijuka, wannan abin nan makiya ne. Wa hiya khamsun aw sittun aw sab'un wa sab'una aya, wato yawan ta aya 77 ne ko 76 ne ko 75. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa at-tarbiyatu harbiyya, yadda za a yi renon yaki, yadda za a yi renon soja. Nazala fi gazwati Badar, ta sauka ga yaƙin Badar. Fata lamma na kathira min nizami kawa wa ta kunsa abu mai yawa na tsarin yadda ake zama lafiya wal harbi ko zamanin yaki, wa wani zamani da gana'i, kuma da yadda ake tsara wa ganimomi, yadda ake raba su, wal asara ko yan kama makamanni yadda za a yi da su, wani zamul mu'ahada, kuma tsarin yadda ayi alƙawun da tsakanin abin nan abokan yaki da abin nan an su, wal mawafiq da alƙawun da, wani zamun nasari, kuma tsarin cin nasara, wal hazima, ko kuma abin nan musulmi sun abin nan su ji tsoron kafirai su gudu, shine hazima. Wa wajibatul mujahidin, kuma abin da an wajibi akan masu jihadi fil idad na tattali, wato tattalin makamai, wal fil idad fil adad da yawa, wal istidad da tattali, domin in kuna da yawa ga yadda ya kamata ku yi, in ba ku da yawa ga yadda ya kamata ku yi. To nan kuma tattalin makamai, kada musulmi su zauna babu wani makami ga gare su. Da duk abin da kafiran nan da ke abin da fada musulmi suna yaki, da sun san ko ba kuna da ba su zakuwa. Domin su suna son rayuwa, ko kuna son a kashe ku da shahada. Thumma tarkul amri ba'da zalika lillah, bayan kai tattali kuma kai tattalin sojoji yawa, to sannan kuma ka bar al'amari ga Allah, kada ka ce yanzu na yi ƙarfi ka tsora alfahari. Kun gane ko? Wa man nasara illa min indillahi, kun wato cin nasara, wato cin abin rinjaya bai zan fa sai da Allah kawai. Iyaka ka yi abin da an ka ce maka, in ka yi ka gama naka, sannan Allah ya taimake ka. Nazalat ba'da an tammar gazwatu Badar al-kubra, bayan an yaƙin Badar babba sannan ta sauka, allati farraqat bayna al-haqq wal batil. Wannan yaki na Badar shine ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, wa bayna al-islam wal kufr, kuma shi ya bayyana bambanta tsakanin musulunci da kafirci. Wa ja'alat al-islam dawlatan mustaqilla, bayan yaƙin nan wato musulunci ya zan abin nan daula tsayayya, Ya zan kenan mulki sosai wanda ta tsaye da kanta mustaqillatan laha da wato hada ce abin nan laha kiyanu tana rayuwar ta ita kanta wani za mu tana da tsarin ta wato tana da institution nata wasu kasu kuma da ƙarfin ta mai ma yukhalifu anzimatul alam da abin da ya saba ma abin nan constitution na duniya duka kabla ha gabanin ta ba da ko bayan ta duk wato constitution waɗanda an kai gabanin musulunci ko bayan musulunci na musulunci ya saba musu. To wajibi ne ga musulmi su bi na musulunci. Kun gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Lamma salaha almuslimuna fi ganaim Badar, wato bayan an yaƙin Badar an ci nasara an samu ganima, sai musulmi suka saba wa za a ba wannan ganima, su ne sun kan cancanta a ba su. Fa qala subban hiya lana, yara masu abin nan matasa suka ce wannan ganima ta mu ce don mu mun kai yaki, li'annana ba ta nan kitala mu mun kai yaki sosai da jikin mu. Wa qala shuyukhu kunna rida'an lakum, ai mu muka zama masu taimako gare ku kamar mayafin ku muna mun ku ku yi kaza ku yi kaza ta haka raya ƙarƙashin tuta, muna ƙarƙashin tuta amma mun ke ta ga da ake yi. Wala wani kasabtum la shi'tum ilaina, da kun hirgita kun gudu, ai gare mu za ku taso in ji da tijawa fala tasafiruna biha, saboda haka ce ganiman nan ba ta tsaya gare ku ba, ku dai ba ku tsaya da ita ba. Nazala bayanun min Allah anna al-mala lillah, sai bayani ya zo na cewa wannan ganima ba ta yara bace ba ta tsofaffi bace, ta Allah ce wali rasuli kuma don manzon Allah faqat su kadai. Irin nasaru laysa min ahadil fariqaini, domin cin nasara ba daga yara yake ba kuma ba daga tsofaffi yake ba. Wa inna ma huwa min Allah, daga Allah ne, allazi hayya'ahum wanda ya shiryar da su lima hayya lahum, ya shiryar da su ga abin da shirya musu. Fa qala wato ga abin da aka shirya musu nan, wato yanzu za mu yi ta bayanin cewa wannan Allah shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, har ƙarshe ake kuma ganima ba ta ku ba. Wato gwamnati kamar yadda take ganin kafirai suna ɗauko makamai suna ajewa a ba musulmi dama su ma su aje makamai. Inda an yi haka nan ba za su ga sun faɗa ba, amma in sun san musulmi ba su da komai to za su yi ƙoƙarin su kawo su kai abin. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ya Muhammad alal Anfal ga suran nan saurara. Wato musulmi wato suna tambayar ka ba musulmi mutanen Badar waɗanda sun kai yaƙin Badar suna tambayar ka alal Anfal ga waɗannan ganimomi wa adda wa za a ba. Kulliyat anfala an yi musu suna ganimomi jam'u naflin bi ma'ana aziyada kamar ƙari ne, domin in ka kai kayi yaƙi ladar da ka samu ita ce cin nasara gare ka, saboda haka sauran dukiyar da aka ka samu duka ƙari ne. Kun gane kuma don haka nan kamar ƙari ce, li'anna mithlu nafli ala ma an'ama Allahu bihi alayhi, domin kamar ƙari ce bisa ga abin da ni'imar da Allah ya wa musulmi yana nasara ne taimako al'akbar wanda ya fi girma. Don ku diba lokacin da an kai yaƙin Badar an kace musulmi sun kaci nasara, wato wani kuma cikin kasuwa, wato Badar kasuwa ce, duk labari yawa cikin duniya, kamar yadda an kai yaƙin Fato, yaƙin abin da Fato haka kori ba Jangwarzo duk kasan Hausa ko ina an kaji labari ai musulmi sun rinjaya. Ne ba ai ba an ka abin nan ba Jangwarzo ba Yunfa eh duk abin nan ko wata kasa ko waɗanne من النسل الأكبر والعز الأدوم sannan da abin nan daraja wadda take dawwama alladhi nalu wato abin nan shi dukiyar kamar ƙari sai bisa ga taimakon da Allah ya ba su wanda su girma da daraja wadda take dawwama alladhi nalu wanda sun ka samu a kiba hadhihi al bayan wannan yaki. Wato kenan duk abin da sun ka samu na dukiya ƙari ne. Kullum ka ce musu al anfaru lillah, suna tambayar ka wa'adda wannan ƙari, ka ce wannan ƙari na Allah ne wa rasul da manzo yaj'alani ha haifu sha'a, haifu sha'a za su sa inda sun kasu haifu sha'a. Kasama har sallallahu alaihi wa sallama bainahum, sai Allah ya annabi ya raba wannan ganima tsakanin su ala sawa'i daidai da maza da tsoho da yaro duk daidai. Rawahu al-Hakim, Hakim ya rawaito wannan fil Mustadrak. ثم أمر المسلمين sannan kuma Allah ya umarci musulmi da ma ya jiba fi haƙƙin ga abin da ke wajaba ga haƙƙin su. Fa qala ya ce fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah Sannan ku yi sulhi tsakanin ku, kar ku yi ta faɗa tsakanin ku. Wannan yake ni ga adda girma, wannan yake ni adda girma. Ai hakikata ma bainakum bil mawadda, ku gyara abin da a tsakanin ku da soyayya, wa tarkin nizai, da barin jayayya. Wa ati'u Allah, ku da'a ga Allah, wa rasulahu, ku da'a ga manzon Allah. In kuntum mu'minina hakan, in kun zama masu imani da gaskiya, to ku ji abin da Allah yake, ku yi ƙoƙarin yin sulhi tsakanin ku, ku bar ƙoƙarin yin faɗa. Kun gane? Sai dai kuma inda duk kun kaji mutane shiru, to matattu ne. Eh, mu haɗa amma kuma su abin da su yi ƙoƙarin gyarawa. In ka ga wanda aka buga ka ya saba, ba su kai a'a ga abin da daidai dan ya gyara. Ai ko waɗanda aka jahilai ba su nan, sai aka kai ka ba magana. Eh, shi ne abin nan.
Allah ya sa su dinga yadda da gyara.
Amin.